Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban sabon labarinmu mai suna Sirrintaccen So, wanda Mom Irfan ta rubuta muku shi, wanda yake zuwar muku daga tashar Dausayi TV Channel, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda Inna kallon Sadiq tai ta ce ai dole ka gaji, ka tafi jiya kuma ka dawo yau, ai da gajiya, don Abuja ba Kaduna ba ce. Murmushi ya ce bari kawai Inna, ai zaman motar haya bai yi ba wallahi. Inna ta ce sannu dai, ga ruwa can na ɗaura a murhu ka je ka juyo ka yi amfani da shi. Sadiq tashi ya ce to Inna ta. Hibba tana zaune a baya yayin da Anisa tana zaune a seat ɗin mai zaman banza. Sai zabga ma yayanta surutu take. Hibba kuwa ta ƙosa ta sauka saboda kallon da Irfan yake mata, tamkar zai cinye ta. Don kuwa da ta ɗaga ido ta kalli mirror ɗin motar sai ta ga yana kallon ta. Tun tana sadda kai har ta fara zabga mai tsaki. Dan a yanzu ta fara zargin ɗan iska ne, saboda in ba ɗan iska ba, ta yaya zai ta kallon ta babu ko ƙifta ido? Tana cikin wannan tunanin ne ta ga har sun iso ƙofar gidansu. Ai bai ma gama fakin ba ta fara ƙoƙarin fita daga motar. Saurin saka ma motar lock ya ce a'a, ki bari na gama fakin mana. Tagumi Hibba ta ce uhum. Yana gama fakin kuwa ta fara ƙoƙarin sauka amma ina ba dama saboda ya saka mata lock. Ita dai komawa ta yi ta zuba wa sarautar Allah ido. Irfan kuwa sai da ya ƙare mata kallo sosai sannan ya miƙo mata wata jaka ya ce ta karɓa. Amma fir Hibba ta ƙi karɓa ta ce don Allah ka yi haƙuri. Na karɓa innata za ta yi tunanin ina kula maza ne. Kuma don Allah ka buɗe ni kar innata ta ji na daɗe, idan ba haka ba ba za ta rinƙa bari na ina zuwa ko'ina ba. Ba musu Irfan ya buɗe mata ƙofar ya ce ki gaida mana da inna. Cikin sauri kuwa ta fice ta ce mai to, ko sallama ba ta yi da Anisa ba ta kama hanyar shiga gidan. Tana zuwa gida kuwa ta tarar da Inna a tsakar gida, da gudunta ta je ta yi hugging ɗin Inna tana faɗin Innata babu ko oyoyo ma. Sallamar Anisa ce ta katse mata hanzarinta. Anisa na kallonta ta galla mata harara ta ce shi ne kika wani taho kika bar ni ko? Hibba far da idanunta ta ce ke dalla hankalina yana ga innata. Anisa miƙo mata jakar hannunta ta yi ta ce ungo kin yi mantuwa. Hibba kallon jakar ta yi ta ga the same da wacce Irfan ya bata. Haɗe rai ta yi ta ce na faɗa miki ba zan karɓa ba. Idan har yayana ya ga na karɓa zai min faɗa, haka ma Inna da Baba. Don haka ki maida mai da kayansa. Sadiq yana tsaye yana kallon duk abin da yake faruwa. Jin jakar hannun Anisa wani ne ya aiko ma da Hibba da shi ya sa gaban shi mummunar faɗuwa. Zuciyarsa ta dulmiya cikin tunani. Kar dai a ce Hibba har ta fara samun masoya daga tasowarta wanda ba zai wuce wata 5 ba. Hibba ƙaramar yarinya ce cakar. Dan idan har ta ce za ta fara kula samari to tabbas burin shi a kanta ba zai taɓa yiwuwa ba. Ta zama babbar likita. Lallai akwai aiki a gabansa, dole ya nunar da ita yin soyayya a ƙananun shekarunta babu abin da zai haifar mata sai ciwon so da dana sani. Jin Hibba ta ce la yayana yaushe ka dawo? Nufosa ta yi murna fal cikin ranta. Sadiq haɗe rai yayi ya ce ina kika je? Hibba kallon innarta take yi akan ta ba shi amsa, amma ta ji Inna ta yi muƙus. Waigowa ta yi daga kallon Inna ta ce dama dama am am. Sadiq ya ce buɗe baki ki yi min magana da kyau. Sosa ƙeya ta yi ta ce Anisa ce ke birthday shi ne na tambayi Inna na je na taya ta murna. Sadiq kallon Inna ya ce haka ne? Inna dakewa ta yi ta ce to ya zan yi? Maman Anisa da Anisa ne suka zo har gidan nan akan dan Allah na bar ta ta zo. Kuma ka ga kayan jikinta wallahi har da shi suka zo mata da shi. Dan kawai kar ƙawayen Anisa kar su raina mata arziki. To ni kuma da na ga sun karrama ta shi yasa na ce ta je kar ta daɗe. Sadiq rintsa idanunsa ya ce Baba ya sani? Inna ta ce rufa min asiri, ta yaya zan bari ya sani? Wannan maganar ma don Allah ta tsaya daga ni sai kai. Kallon Anisa ya ce wannan kayan wa ya baki ki kawo mata su? Anisa wacce ta kafe shi da ido kamar mayya ta ce yayana ne ya ban na bata saboda tun a mota yayi ta amsa amma ta ƙi. Sadiq ya ce tashi ki maida mai da kayan shi ki ce an gode. Ganin yadda Sadiq ya cika mata ido da kwarjini ya sa ta kasa yi masa musu, ta tashi sumi-sumi ta fita. Sadiq kallon Hibba ya ce wacce duk ta gama Sadiq kallon Hibba ya wacce duk ta gama tsorata da shi ya ce ki je ki tuɓe wannan kayan naki ki kawo min su. Babu musu ta tashi jikinta na rawa, ta nufi ɗaki ta cire su ta dawo ta kawo mai.
Inna kallonsa sai ta ce, me kuma za ka yi da kayan? Bai tanka mata ba sai ɗakin da ya shiga da su ya fito da kananzir da ashana zai ƙona su. Inna ta ce mai, kul, kar na gani kar na ji, kar ka ƙona kayan nan, wannan ai almubazzaranci ne. Bai kalli Inna ba ya bulbule kayan da kananzir ya ƙyasta musu ashana. Tuni suka fara ci babu ƙaƙƙautawa. Hibba kuwa tana gani ya ƙona mata kayanta, tana yi tana share hawayenta da ke ƙoƙarin zubo mata. Dan Allah ya ɗaura mata son doguwar riga, musamman wannan wacce ta sha ado, don daga gani za ta yi tsada ƙwarai da gaske. A cikin ranta faɗi take, shi kenan ni da saka irin rigar nan sai a lahira nake tsammani, don babu wanda zai iya siya min irinta. Idan ban manta ba, a wajen birthday ɗin nan sai da na ji ƙawayen Anisa suna faɗin kuɗin rigar, don aƙalla za ta kai 40,000. To ina ni ina ƙara saka irinta? Mu da wani sa'in sau ɗaya muke cin abinci a yini guda. Ƙara goge hawayenta ta kuma yi, ta sadda kanta ƙasa, kallonta Sadiq ya sai kuma ya ji ta ba shi tausayi. Takowa ya yi gabanta ya ce, ki yi haƙuri. Ba na son Anisa ta samu ƙafar raina ki da miki gori. Amma insha Allahu da yardar Allah zan siya miki irin ta sak. Idan kuma wata kike so sai na siya miki. Gyaɗa kanta kawai ta yi tare da share guntun hawayenta. Ta ce, shi kenan yaya, amma Anisa ba haka take ba. Na tabbata ba za ta taɓa yi min gori ba, hasali ma ai ba roƙonta na yi ba, kuma ban taɓa mata complain akan yanayin da muke ciki ba. Kawai ta bani ne domin Allah. Kuma yaya, ba na ji za ka iya siya min rigar nan. Ka duba ka ga jami'ar nan da kake zuwa scholarship ce wacce gwamnati ta ɗau nauyinka. Rigar nan kuwa yadda na ji ƙawayen Anisa na faɗa kuɗinta zai kai kimanin 40,000. Ni yaya, da ka sani baka ƙona ta ba, ka siyar da ita ka riƙe kuɗin ka ƙara a kan kuɗinka. Sadiq kuwa tunda ta ce rigar ta kai wajen 40,000 ya sa shi haɗiyar yawu. Ji kake muƙut. Kafe ta yi da ido ya ce, kar ki damu, ko ta kai 100,000 ce zan siya miki ita da yardar Allah. Uhum kawai Hibba ta ce saboda ta san wani sa'in Baba ke ba shi kuɗin komawa ko kuma ya yi dako don ya samu ya koma, saboda kuɗin da aka turo masa baya isar sa. Sai sun kwashi rabonsu suke turo mai da ragowa. Murmushi ya ce, kar ki damu kuma kar ki saka wannan a ranki, kin ji ƙanwata? Uhum kawai ta ƙara cewa. Inna kuwa ta ce, zan ga ta inda za ka samu kuɗin da za ka siya mata. Gwanda ka faɗa mata gaskiya ta yi haƙuri, kar ka sa ma yarinya rai, ka ɗau alhakinta. Sadiq kallon Inna ya ce, ai Inna ki zuba ido ki kallo kawai. Inna ta ce, zan gani. Yayin da Hibba ta shiga ɗaki ta buɗe sabon shafin kuka na rabuwa da rigarta. Sadiq shi ma ɗaki ya shiga ya fara tunanin ta ina zai samu kuɗin da zai siya ma Hibba wannan rigar mai tsada haka. Ajiyar zuciya ya yi sannan ya furzar da iska tare da faɗin, Allah ga ni gare ka. Kwanciya ya yi kan yagalgalalliyar katifarsa ya soma tunani ta ina zai fara. Kana ganin family ɗin nan za ka tabbatar da suna cikin farin ciki mara misaltuwa da walwala. Suna zaune a ƙatoton dining table mai cin mutane 15. Wani dattijo na hango wanda shekarunsa ba zai gaza shekara 80 a duniya ba. Ya saka fararen kaya wanda suka yi matuƙar yi masa kyau, matuƙa. Hannunsa na dama Hajiya Marka ce wadda ta gaji da kyau da haɗuwa. Hannunsa na hagu kuma Hajiya Ruƙayya ce wacce ta yi kyau iya kyau, sai yaran da ke zaune a kowane seat suna cin abinci cikin farin ciki da ƙaunar juna. Zainab ce ta ce, "Yaya, na ji kana neman mai lesson ko?" Babban yayansu mai suna Ashraf ya kalle ta ya ce, "I autarmu, ko kin samo min malamin lesson ɗin yaran naki ne?" Zainab ta ce, "Wallahi akwai wani a makarantarmu, guru ne, yana da matuƙar ƙoƙari. Hasali ma ƙoƙarinsa ne ya saka gwamnati ta ɗau nauyinsa. Shi ya sa na ce bari na yi maka magana ko za ka je ka same shi. Don wallahi yaya za ka ji daɗin aiki da shi. Yarana za su fahimta yanda ba ka tsammani." Ashraf kallon ƙanwar tasa ya ce, "Ai ko in har haka ne insha Allahu zan zo har makarantar ku na neme sa. Sai dai ban sani ba ko zai yarda da buƙatata." Zainab ta ce, "Ba na tunani zai ƙi, saboda ga dukkan alamunsa ba su da hali ko kaɗan. Don tun daga shigarsa za ka gane hakan. Kuma babu ruwansa da kowa a makarantar, ba shi da aboki, ba shi da ƙawa balle budurwa. Shi kaɗai yake tafiyar da rayuwarsa. Kuma baka gan shi ba yaya, wallahi sai ka ce ba a ƙasar nan aka haife sa ba saboda kyau. Za ka yi tunanin ɗan ƙetare ne." Ashraf ya ce, "Na gode ƙwarai ƙanwata, gobe idan za ki je school ki mun magana. Sai na kai ki, in ya so sai ki nuna min shi, kin ji?" Murmushi Zainab ta yi domin har ga Allah ta ji daɗi da yayan nata ya karɓi buƙatarta. Ba don komai ba sai don ta taimaka wa Sadiq. Don ga dukkan alamu yana cikin halin buƙata, don tun a cafeteria da zai siyi abinci ta ga haɗin da aka mai ta san lallai ba shi da hali.
Amma ta ɗau aniyar taimaka masa insha Allahu. Hajiya Marka kuwa ta cika ta yi hani'an. Dan tun da Zainab ta fara magana akan Sadiq jikinta bai bata ba. Haka kawai Allah ya ɗaura mata ƙin Sadiq tun kafin ta yi tozali da shi. Hararar Zainab kawai take yi, gani take duk ta asirce mata 'ya'ya. Yanda suke ƙaunarta kamar ita ce 'ya ɗaya tilo a cikin gidan. Zainab kuwa ganin yadda ta shaƙar da Hajiya Marka ya sa ta jin daɗi da annashuwa. Rufe gefen fuskarta ta yi ba tare da an lura da ita ba, ta maka ma Hajiya Marka gwalo. Dan tun da ta ga yanayin da ta tabbatar da ta shaƙa ba kaɗan ba. Hakan ya ƙara tunzura ta, gashi ba halin magana yanzu. Dan da ta yi magana yayanta da Alhaji gidan za su ce mata dama ta saka ma Zainab idanu kuma ba ƙaunarta take yi ba. Kwafa ta yi tare da nuna mata alamar za mu haɗu ne. Gashi babu damar ta hana Ashraf wannan ƙudurin nashi, yanzu zai ce mata dan Zainab ce ta samo masa za ta faɗi haka. Da ba don ita ba ce ba, ba za ta yi magana ba. Cikin zuciyarta faɗi take, ga dukkan alamu wannan yarinyar tana so ta zame min jaraba. Amma babu komai, zan san yadda zan yi da ke. Hibba ce ta fito da sassafe sanye da hijab za ta je ta siyo musu ƙosai don su samu mahaɗin da za su yi da kunu. Fitowarta ke da wuya sai ga Sadiq shi ma ya fito daga ɗakinsa sanye yake da singlet da boxer. Babu ƙarya Sadiq namiji ne, don duk inda ake neman ƙerarren namiji to Sadiq ya kai wajen. Kallon Hibba ya tsaya yi yayin da ta doshi ƙofar fita, cikin muryarsa mai daɗin sauraro ya ce, "Little sister, ina zuwa haka?" Hibba kuwa hankalinta na ga zuwa siyo ƙosai, don yau murna ce fal cikin ranta za su sha kunu da ƙosai, abin da suka daɗe ba su yi ba. Murna fal cikinta ta doso shi, can kuma sai ta tsaya inda take, ta rufe idonta. Murmushi ɗauke a fuskar ta ce, "Yayana, babanmu ne ya ce na je na siyo mana ƙosai." Sadiq kallon ta ya ce, "To meye kuma na rufe idanu kamar kin ga dodo?" Hibba hannunta na kan fuskar ta ce, "Wallahi yaya, duk lokacin da na ganka haka tsigar jikina tashi take." Turo mai baki ta yi ta ce, "Ni dai gaskiya ba na so kana fitowa haka, in ba haka ba, ba zan rinƙa kallon ka ba." Murmushi ya bayyana a fuskarsa tare da ɗimbin mamaki. Kallon ta ya ce, "Oya, je ki dawo kar Inna ta ji kin daɗe. Idan kin dawo ki zo za mu yi magana, saura ki tsaya wasa har baba ya gaji da jiran ki ya tafi bai ci ƙosan ba." Dariya ta yi ta ce, "Haba yaya, ai yau gudu ma zan yi kar na je wajen mai ƙosan ma na ga ya ƙare. Tai mana buƙulu." Dariya ce ta suɓuce wa Sadiq ya ce, "To maza yau ki ce daɗi za mu ci. Amma kar ki sake ki ce za ki yi gudu, ki yi tafiyar ki a tsanake, kin ji ƙanwata?" Gyaɗa mai kai ta yi ta ce, "Kar ka damu yayana, yadda ka ce haka zan yi." Tana barin wajen ta sauke hannunta tare da faɗin, "Wallahi yaya kunya yake saka ni in na gan shi a haka. Gashin jikinsa luf kamar Garzali kenan." Kwashewa ta yi da dariya ta nufi wajen mai saida ƙosai. Zainab ce ta fito sanye da riga da atamfa wanda suka kama surar jikinta. Ba ƙarya Zainab ta haɗu yanda mai sauraro baya tsammani. Zainab 'yar gayu ce ta ajin ƙarshe, fara ce sol, ga diri gashinta har gadon baya. Kasancewar mahaifiyarta ta yo wato shuwa, duk namijin da ya yi tozali da Zainab baya iya mata kallo ɗaya saboda ta haɗu ko ta ina. Zainab tana da son mutane sannan kuma ba ta ɗaukar raini, ga shi ba ta da haƙuri ko kaɗan. Allah ya yi mata son talakawa da kuma son taimaka musu. Zainab tana da shiga rai matuƙa, shi ya sa kaf gidansu babu wanda baya ji da ita saboda ta iya zama da mutane. Hakan ya sa Hajiya Marka tsanarta, tsanar da bata taɓa yi ma kowa irinsa ba. A burin Hajiya Marka shi ne ta buɗe ido ta ga ba Zainab a cikin gidan. Kasancewar Zainab ba ta wasa da azkar, ga ta akwai addini, shi ya sa duk wani tsafin Hajiya Marka baya tasiri a kanta. Zainabu Abu kenan. Dosar fat ɗin babban yayansu ta yi don ba za ta manta da alƙawarin da ya ɗaukar mata ba akan zai kai ta makaranta sannan zai ɗau Sadiq aiki. Hakan ya sa ta tashi da wurwuri kar ma ya riga ta fita ko ya ce mata ya mance, gwanda ta je ta zauna ta jira shi duk abin da yake yi, in ya so sai su tafi tare. Tana shiga fat ɗinsa ta ga shi ma ya gama shirinsa, cikin muryarta mai daɗi ta ce, "Daɗina da yayana akwai cika alƙawari." Dariya Ashraf ya ce, "Kin san an ce kyan alƙawari cikawa." Murmushi tai ta ce, "Wannan haka yake, please yaya, ba ni minti ɗaya, bari na shiga na gaida antin nawa tunda na ga ka fito." Gyaɗa mata kai yayi, yayi murmushi shimfiɗe a fuskarsa. Ganin yadda Zainab take ba wa matarsa girma hakan ya sa take ƙara shiga ransa. Dan Zainab akwai ladabi da biyayya. Hibba ce ta kalli yayanta idanunta sun ciko da ƙwalla ta ce, "Yanzu yaya don Allah boarding zan tafi? Inna ta fa da babana ga su Imrana da Sa'id da kuma Nusaibatu duk zan yi missing ɗinsu. Ni dai wallahi yaya ba na son boarding.
Akwai su da mugunta da seniority, ko kaɗan ba su da imani. Ni dai don Allah yaya ka yi haƙuri ka bar ni a ɗina. Wallahi ne maka alƙawarin zan rage wasu abubuwan da ba ka so. Sadiq kafe ta yi da manyan idanunsa masu rikitar da 'yan mata ya ce, ni dai na yanke hukunci. Idan kuma ba za ki je ba, fine. Share hawayen fuskarta ta yi ta ce, yaya, na maka alƙawarin zan daina duk abin da ba ka so. Zan yi iya ƙoƙarina wajen na maida hankalina wajen karatu. Girgiza kai Sadiq ya ce, na gama magana ta Hibbatullah. Dole boarding za ki tafi, ba zan zuba idanu ba na ga kina so ki wulaƙanta rayuwarki. Ya zamana ba ki da ilimin boko da na Islamic. Na yi iya bakin ƙoƙarina a kan ki, Hibba, to yanzu na gaji. Na yanke shawara boarding za ki tafi. Haɗe take da Islamic, don haka can za ki tafi. Rannan kin ji ban miki magana ba ko? A kamar age ɗinki Hibba har an fara yi miki tayin soyayya, alhalin tun farko ba haka muke da ke ba. Za ki yi karatu tuƙuru don ganin kin fito da result mai kyau. Na tura ki jami'ar kimiyya amma na ga kin gaza. Hibba shiru ta yi don tabbas yayanta ya fi ta gaskiya. Don wani sa'in ba makarantar take zuwa ba, musamman idan ta san baya gari, sai dai ta ce ma Inna ta tafi makaranta. Ita da su Imrana su tafi kogin karas ko kuma gonar mutane. Su rinƙa tsinko masara suna gasa ta ko su dafa ta. Ta san su Imrana su ne na farko da suke hana ta zuwa makaranta. Sai dai su ja ta yawo. Sannan duk wanda ya mata rashin kunya a cikinsu ɗamara take ci ta ci ubansu. Ajiyar zuciya Hibba ta yi, a cikin zuciyarta faɗi take, ni na san su Imrana suna hana ni karatu tabbas. Ko don su nasu iyayen sun gaza saka su a makarantar ne oho. Amma tabbas ina biye musu wajen shashanci. Idan zan yi la'akari ni ma da tawa rayuwar sai dai na ce alhamdulillah. Ni ma da ba don yayana ya tsaya min ba to wallahi da sai dai na ga ana karatu. Me zai hana na karɓi buƙatarsa? Allah kaɗai ya san ta yadda yake nemo kuɗin nan kawai ya biya min kuɗin makaranta. Gaskiya zan yi karatu in natsu na bi umarninsa. Duk abin da ya saka ni na yi ko don halaccin da yake min. Da ba don ni ma Allah ya azurta ni da yaya mai zuciya ba, da sai dai na zama 'yar dabar unguwa. Ya kamata duk abin da ya ce na ce to ko na samu kyakkyawan sakamako. Ya kamata duk abin da ya ce na ce to ko na samu kyakkyawan sakamako. Sadiq jin shirin nata ya yi yawa ne ya tabbatar masa da Hibba ba ta ƙaunar zuwa boarding. Shi kuma har ga Allah ya fi so ta tafi ta yi nesa da su Imrana. Don ga dukkan alamu su ke hana ta yin karatu, ko kaɗan ba ta mai da hankalinta. A ce tana JSS 2 amma ba ta iya Turanci ba, a matsayinta na wacce ta yi private school, ga shi idan ta tashi kawo masa result sai dai ka ga ta kada mutum ɗaya zuwa biyu. Wannan karon kuwa ita ce ta ƙarshe a class ɗinsu. Shi har ga Allah yana so ta yi karatu mai zurfi ta zama babbar doctor. Amma ya ga mafarkin da yake yi a kanta zai zama tarihi. Tashi ya jikinsa ya yi sanyi don baya so ya ga yana yawan takura mata. Miƙewa ya yi ya ji ta riƙo hannunsa. Kallon ta ya yi ido cikin ido, sai ta yi maza ta sake shi tare da duƙar da kanta ƙasa. Cikin sanyin murya ta ce, yaya, na ga za ka tashi ba mu gama maganar ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.